Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallon mu da wato galadiman mawaƙan damben Najeriya, wato Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Yanzu ga Labaran ya gayyaci wannan gayyata ta mu a cikin wannan studio namu mai albarka, kamar yadda kuke gani a wannan lokaci, da ni da shi da manya-manyan yaransa, mabiyansa wanda suke baya, kamar su a Waziri a wannan lokaci, duk za ku ji mu da su a wannan lokaci. Kamun mu fara wannan baiti, za mu ɗan juya gurin yaransa, kowanne shi ma ya ɗan ba mu sunansa kafin mu ɗora wannan hira da za mu. Da farko akwai mu da ainihin Waziri. Da yawa kuna ji ana Waziri Waziri, wasu ma maybe ba su san sunan Waziri ba. Waziri, muna so ka gaya ma saurare sunanka kafin mu ɗora wannan abin da za mu ɗora.
To, ni sunana, assalamu alaikum jama'a musulmi maza da mata da Mustapha kai ne. Ina godiya. Ni sunana Muhammad Sani.
Muhammad Sani.
Eh.
Ga ake ce maka Wazirin
Labaran Dan Gwamba ba. Wanda ba su san sunana ba sai wuce Wazirin Labaran Dan Gwamba.
Wazirin Labaran. To, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Ga kuma ainihin Gaye shi ma da ake ce masa Gaye, da yawa za su ji ana Gaye, amma Gaye shi ma ba a san sunansa na gaskiya ba, a wannan lokaci za ku iya ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Sa'idu.
Muhammad Sa'idu.
Sani.
Muhammad Sa'idu Sani.
Eh.
Gaye, baka bar Gaye din ba. To shi ke da Muhammad Sa'idu Sani. Ga kuma wato Dan Zaka shi ma a wannan lokaci, da yawa wasu jikan Dan Ana ce suna jin shi ma ana ta faɗa, amma wasu sun san shi, amma da sunan nasu muke so shi ma yawa mutane bayani a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa Ni sunana Abdullahi.
Amin wa alaikum Abdullahi.
Sosai mako.
To, ga kuma ainihin shi ma ɗaya daga ciki, shi ma muna so mu ji sunansa na gaskiya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sunana Musa Adamu Argungu.
To, Malam Musa Adamu Argungun. To, ga kuma mai gayya mai aiki, wato a Alhaji Labaran Dan Gwamba shi ma a wannan lokaci, kamar yadda duk kuka ji yaran nan nasa kowanne ya yi jawabin sunansa a wannan lokaci. Alhaji Labaran, kai ma da farko, tunda dai an riga an san ka, amma muna so kai wa masu saurare, masu sauraron mu sallama kamar kafin mu shiga cikin fagen wannan dan tattaunawa da za mu yi a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu kallon mu.
Na'am.
Ni dai sunana Labaran Dan Gwamba.
Na'am.
Ni mazaunin jihar Kebbi ne a Bagudo Local Government.
Na'am.
Sunan ƙauyen mu kenan Gwamba ɗin, wanda duk ke jin Gwamba to sunan ƙauyen mu ne, ba wani ko kakana ko wani mahaifina, a'a, sunan Gwamba ɗin garin mu ne.
Na'am.
Insha Allah, Malam Musbahu.
To, alhamdulillah, masu kallon mu kun ji yadda muka yi, kowa ya bada cikakken wannan bayani suna nasa a wannan lokaci. To, wannan tattaunawa tamu da Alhaji Labaran Dan Gwamba kamar yadda kuke gani a wannan lokaci, kuma in Allah da yanzu za mu shiga filin wannan tattaunawa. Kafin mu yi muku tattaunawa wannan, akwai manya-manyan 'yan dambe, kamar mu ce wanda suka shuɗe a can baya, wanda kun san su sosai, za ku ji mu da Labaran a nan gaba kaɗan in Allah da za mu ɗauki ɓangaren kudu za mu ɗauki mutum uku, ɓangaren arewa za mu ɗauki mutum uku, ɓangaren kudu za mu ɗauki mutum uku, wanda Labaran zai ɗan share muku fili da waƙoƙinsu a wayannan. Sannan kuma za mu zo a na zamani, su kuma za mu ɗauki ko mutum ɗaya ne a ɓangaren kudu da Gurmaɗa da Jamus. To, amma kafin mu je ga wannan bayani da ne muku yanzu, kafin mu shiga wancan fage, Alhaji Labaran, mun ga da cewa a mawaƙan dambe a yanzu a Najeriya, kamar yadda ake faɗa, dole duk inda za a sako mawaƙan dambe za a ce Labaran Ɗan Gwamba. To, amma kuma akwai da yawa mutane suna ganin cewa Labaran kamar inda yake tashe shi ma ake faɗarsa a wani guri. So da yawa ana jin Labaran yana cewa a waƙoƙinsa shi ba ɗan gado ba, amma ya fi ɗan gado. Ya wato Labaran, mutane suna so ka fasa musu wannan magana. Mai Labaran zan ce da wannan magana?
To, alhamdulillah, abin da yasa nake cewa ni ba ɗan gado ne ba, tabbas ni kiɗa ba inda na gade shi, Malam Musbahu.
Na'am.
Sannan kuma cewan da nake ina cikin 'yan gado, ba cewa ne kai na 'yan gado ba, a'a. Na dai shigo cikin 'yan gado.
Cikin 'yan gado.
Yawwa.
Na'am.
Amma ban ce wai ni na fi ɗan gado ba, a'a.
Na'am.
Ai fin wani wannan daga Allah ne.
Allah ne, gaskiya ne.
Amma ni ba na cewa na fi wane ko na fi wane.
Gaskiya ne.
Kuma duk yadda Allah ya ban wannan daman, to na san wasu sun gabata waɗanda ya zamanto ni da kaina na san sun fi ni.
Gaskiya ne.
To kuma da Allah ya nashi iko ne ku wannan zamanin da ya zo sai ya zamanto ni kuma gashi ana yi da ni, kaga sai in ce alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Abin da an magana ta kenan.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To alhamdulillah, Labaran, da yawa mutane suna jin daɗin waƙoƙinka, musamman idan ka hau kan kiɗa yanda ake ji ga baki ɗaya zaka ji ana Labaran, kowa wanda yake ƙasar waje ne, wanda yake maƙotanmu yana Labaran Ɗan Gwamba, Labaran Ɗan Gwamba. Labaran, a manyan mutane waɗanda kake yi wa waƙoƙi na ƙasashe daban-daban da yawa, ko Labaran zai iya faranta, zai iya gaya mana farin ra'ayin sai yake jin daɗi da inda mutane suke nuna masa supporter a ƙasashen waje haka?
To alhamdulillah, ka san masu iya magana sukan ce Juma'a mai kyau tun ranar Laraba aka ganewa.
Na'am.
Kafin na waje ɗin su gani, ai nan cikin gida su ne musabbabin na waje.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kyawunta a nan gida yasa har waje ta fita. Da ba ta yi kyawu a nan gida ba, waje ma ba za ta yi ba.
Gaskiya ne.
Sai in ce samfota na da na birni da na ƙauye da na karkara da na birni, kowa ina masa fatan alkhairi, kuma ina godiya da ƙaunar da suke nuna mani. Na gode, na gode, Allah ya bar zumunci.
Gaskiya ne.
Eh.
To Alhaji Labaran, alhamdulillahi, kamar yadda kai wa mutane wannan godiya da kuma yadda suke nuna maka ƙauna, ka yi wannan batu na ƙauna da suke nuna maka, kai musu bayani a ciki. To Alhaji Labaran, yanzu da yawa akwai kamar yadda muka yi magana a baya, za mu ɗauko ɓangaren kudu da arewa da Guramaɗa. Yanzu Alhaji Labaran, mu tafi na can 'yan sama-sama, misali mu ce a ɓangaren kudu muna da Jafar Kura, za mu ɗauko shi, mu ɗauko Safiyanu Zaki, ko mu ɗauko Kasimu Mai Kasa a ɓangaren kudu. A ɓangaren arewa kuma za mu dawo mu ɗauko Mamman Raba Gardama, daga ba mu dawo mu ɗauki Horo, sai kuma mu zo mu ɗauki kamar akwai za mu ce na sama-sama wanda suke bayan su Horo ɗin, kamar sai mu ce mu ɗauko su wa za mu ce ne wanda da suke a layin su
Nasiru Filo.
Nasiru Filo, tunda su ma duk sun yi zamani a wannan lokaci. To yanzu Labaran, muna so Labaran ya mu fara share fili da waƙar mutum ɗaya, wato ta ɓangaren kudu, mu ɗauko Jafar Kura. Labaran, muna so ka yi mana minti 1 ka ɗan taɓo mana Jafar Kura kafin kuma mu jiyo kan sauran.
To masha Allah. Rabana gwani mu. Ya mai sama Rabana tabara. Gyara ya mai sama jalla taimake mu. Zamanin ka Jafaru Kura, zamanin ka Jafaru Kura, babu mutum ɗaya mai zuwa gabanka. Kuma ba a yi ba, ba za a ƙara yi ba ɗan gwamba. A yi mutum mai farin jini zuwa ga yaƙi, babu kamata balabale bala'i. Haba Jafaru, ina mazan suke. Tun zamanin da Jafaru ya ƙaura, sai dambe ta ƙare baki ɗaya, kaji sun ƙare, sai aka bara, sai aka bara mu da masu goga sholi, a sha madara aka malilo, in kai magana a ce haba Jafaru.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, masu saurare, kun ji labaran inda ya yawa goda wato Jafaru Kura marigayi a wannan lokaci. Amma labaran mun ji kana cewa daga zamani an baku da masu tsotsa sholi. To labaran ya zai kwatanta damban jarumtar su Jafaru da 'yan damban yanzu?
Damben yanzu bai kwatantuwa da yaƙin irin su Jafaru.
Na'am.
Saboda yanzu arzikin damben ne ake ci ba, ba damben ne a akwai ba. Don zamanin su Jafaru Kura, kamar irin su Mamman Raba Gardama da sauran 'yan dambe irin gehen Gurumada.
Na'am.
Da lokacin nan ne aka wannan gasar na motoci, da waɗanda suka yi arziki ba san adadinsu ba. To zamanin nan kuma dai kawai a dai ne, kasan kowane lokaci da irin yadda yake tafowa.
Gaskiya ne.
Don haka sai dai a yi a ci abinci, amma in don zaruntakar dambe ai ba a kai su Jafaru, sai dai a yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To labaran, alhamdulillah, mun ji inda ka koda Jafaru Kura, wanda masoyansa a yanzu zuwa wani lokaci in Allah ya taimake mu zuwa nan gobe za su ji wannan, za su ji daɗi da wannan tsoho zuma da ka taɓo musu nasu a wannan lokaci. To sannan kuma labaran za mu taɓo marigayi shi ma wanda Allah masa rasuwa, Mamman Raba Gaddama, shi ma za mu samu minti 1 shi ma mu taɓa shi, saboda su ma masoyansa za su so su ji labaran ya koɗo musu nasa a wannan lokaci.
Gaskiya ne. Baleri ba gaba da gaba ba. Allahu la ilaha illallah wa duniya kitabul arsi. Duniya garin balama wani. Kullu nafsin za'iqatul mauti, kowane mai rai mutuwa zai yi dan gwamba. Allah ji kamman dan sanyin da tsohon bango ko ka faɗi ba a mai da kamaka. Gagara da ko na Alhaji Audu Sadauki. Babban mutum na Bala Shagari, kura baki buɗe na katukan ma balawa. Kai ne ba su ne ba duna maɗauki fansa yaro bai faɗa ma. Gagara da ko na Alhaji Shehu Sadauki. Na gaya muku rinjin dami daga ɗiyan gurma da hakkuda wanda bin Ali ba gaba da gaba ba, sai dai a koma gehe. Ko da hasada 'yan dambe an san Mamman, ko babu hasada 'yan dambe an san Mamman. Ga shugaban ƙasa na masu yaƙin hannu. Allah kawo shugaban samari na Zamfara kwata ɗan azumi babana. Allah kawo Alhaji baban gida katika ma balawa. Allah koro baban gida sarki Birnin Kebbi. Ina saraki soja maganin wani soja. Godiya ni kai ina yaba. Hey! An gaishe ka janda mishe. Haba na Ali da Audu to gagare mazajen zaki. Gagara da kwan fada baran malamai. Kai na ba suna ba, ba irin wa'annan ni ba. Ƙarya yaro ya sha bai yi kamar ba ba. Na gaya muku rinjan dami ko ina da fansa kura sai dai garin da babu awakai Mamman. Kura baki buɗe yadda Allah ce. Yadda Allah ko ta fita kowa maza na Ali da Audu Sadauki. Gagara da ko fada bara malamai jan zaki.
To alhamdulillahi, a labaran mun ji Mamman shi ma ka taba mana shi, saboda tunda aka fara kiɗan Mamman an san sarki, an san wato shugaban ƙasa na masu yaƙin da ma ake buga, saboda kalangun ko alamun ya sauka ya tsaya ma bai tsaya ba. Kawai masu saurare za su cewa kamar inda shi ma Mamman aka dake shi, aka ɗauko kiɗansa aka daki kiɗan Mamman a wannan lokaci. Alhaji Labaran, kamar yadda ka taɓo Mamman, mun ji ka taɓo, mun taɓo ɓangaren kudu, mun taɓo ɓangaren arewa. Yanzu za mu taɓo ɓangaren Gurmaɗa, muna so ka ɗauko mana mutum ɗaya shi ma, kamar mu ce Ali Zuma a wannan lokaci, shi ma muna so ka ɗan taɓa mana shi. In ya so in Allah da sai kuma mu tattauna ɗan hira da mu tauna, kuma sai mu koma kan na ɗan zamanin, tunda dai mun taɓo kowane ɓangare, mun taɓo mutum ɗaya a ciki a wannan lokaci. Muna so ka ɗan taɓo mana Ali Zuma.
Taho da bindiga ƙalle haba Ali. Agoga zare faɗa Ali Zuma.
Gudu kai na ruwa. A kura na gundumi alizuma. Ya ci
Kwanda shiri kayo da mara
Agoga na umu mai ɗale haɓa mai saliya a wanda ya sokari. Kai ne ba su ne ba. Birgi birgi sallah kura yanzu mutum yanzu ba mutum ba kura uwa kare na a kai daure oba faɗa ale zama ɗan yabo. Ina mazan faɗa babu maza. Godiya ga baba farfeso kawo je na gode bare na ba. Na gode baba Adamu Isa Kwaifa na gode. Ya ci.
To alhamdulillahi Labaran, ka cika aikinka a wannan lokaci. To Alhaji Labaran, akwai waƙar ka wacce kake yi wacce za mu ce duk duniya tana jin wannan waƙa taka, kamar wa'azi ce ma za a ce wacce kake yin ta, wato waƙa Gilli. Wato da yawa wasu in sun ji wa'annan daga Labaran ya fara wannan waƙa tsayawa suke su natsu. Ta zame musu wa'azi a wannan lokaci. To Labaran, wai mutane suna tambaya wai gillin nan ma wai wace ce gillin nan tuku?
To yanzu dai duk wanda Allah ya jarabta da neman mata na bariki ya san kowa ce ce gilli. Duk ko wanda ka ji yana neman matan bariki kuma bai san gilli ba, to bai san kansa ba. Don haka wannan magana ita ce a taƙaice. Su masu sauraren mu ko kuma masu kallon mu sun san wace ce gilli. Sannan in habba ka sani ba, to ka samu wanda ya zama to yana neman mata ka tambaye shi menene asalin gilli. Za su bada.
Za su faɗa. To gilli, muna so da Allah albarka ka taɓa da gilli minti ɗaya.
Sa mutu yaro fasa. Aka mutu yaro kauce. To salamu alaikum taro. To salamu alaikum taro. To masu kallon mu, ɗan gwamba gawa azizan baku, kuma ga magana zan baku. Ku masu neman mata na bariki ba aure ba, ɗan gwamba ga addu'a wajen ku. Allah don saman bakwai da ka shirya, Allah don ƙasan bakwai da ka shirya, don linjila don a taura, jalla raba mu da neman gilli. Jalla raba mu da neman gilli. Nema da gilli ɓana kuɗi, nema da gilli ɓana suna, nema da gilli ɓata zumunci, don ni na yi so guda ba riba. Bari na yi kiɗa a maƙera, ban jarabtun wurin gilli ba. Makwa na yi waƙata, ban jarabtun wurin gilli ba. Zungurma da na yi waƙata, ban jarabtun wurin gilli ba. Oloro da na yi waƙata, ban jarabtun wurin gyalle ba. Oyo alaka da na yi waƙata, ban jarabtun wurin gyalle ba. Na shige Ibadan ɗan gwamba na yi waƙata, ban jarabtun wurin gyalle ba. Ogere na yi waƙata, ban jarabtun wurin gyalle ba. Na shiga Legas, Isheri ne waƙata, ban jarabtun wurin gyalle ba. Na tsallake gada ɗan gwamba, sai na shiga birnin Legas.
Matu yadda ne waƙata ban jarabtun wurin gelle ba. Alaba ne waƙata ban jarabtun wurin gelle ba. Benin City ne waƙata ban jarabtun wurin gelle ba. Ina tsallako na dawo sai birnin Mina Naija. Mina Naija ne waƙata ban jarabtun wurin gelle ba. Na je Kaduna da ganga ban jarabtun wurin gelle ba. Sai na dawo na je Abuja diye diye gidan Alan Zuma ɗan Yabo. Akwai mata da yawa nan ban jarabtun wurin gelle ba. Sai Maraban Yanya. A sai Maraba. Can gelle ta kama ni al'amarin kama da asiri, sai ta ce mana sabon ɗinki na ɗauki kuɗi in bada. Ta ce sabbin takalma na ɗauki kuɗi in bada. Ga sarƙa ga ta yayi na ɗauki kuɗi in bada. Kuma har da hijabi kama da matar aure na ɗauki kuɗi in bada. Ɗan Gwamba ban ni da dubara kaina, ɗan Gwamba ban da dubara kaina. Sai abin da ta ce man ranar Lahadi in ta zo muka tashi da damben sahe, shegiya ta tara mani hannu na ɗauki kuɗi in bada. Ba shi ya ba haushi ba. Sai mun shiga ɗaki mun kwanta ta tabbata na yi bacci, sai ta bar ni a ɗaki kwance ta ba wani ƙato. Aikin banza a ban ƙauna, aikin banza a ban ƙauna. Ɗan dambe mu ne maka waƙa in ka sami kuɗinka ka ɓoye, ka bar mu da ice ɗauke ka jira mu na renin wayo irin haka.
Yo, to alhamdulillah Alhaji Labaran, masu saurare gaskiya za ni je sun san gilli ko wace ce a yanzu, tunda an riga an fashe musu gilli ga baki ɗaya, an nuna musu inda gilli take. To kaga wanda yake sai baya baya da wanda yake. To Alhaji Labaran, ka daɗe kana waƙa, a lokacin da ka fara yin waƙa, Alhaji Labaran, wani ƙalubale ka taɓa haɗuwa da shi a waƙa?
To Malam Musbahu, ƙalubale da na haɗu da shi sai dai in ɗan ƙiyasta.
Na'am.
Dan duk sauran mawaƙan nan na yanzu kila babu wanda ya kai ni wahala da harkar waƙa.
Na'am.
Kalubalen da na fara haɗuwa da shi a harkar waƙa, na yi zamani da Waziri Gashi. Sai dai mu ɗauki kayan waƙa mu je wannan garin, mu je wannan garin, mu je wannan garin, kuma da kai muke ɗauka, babu ma abin hawa. To ka ji ƙalubale na farko da na fara haɗuwa da shi ga harkar waƙa. Na biyu, bayan Allah ya yi fitowar mu, mun fara fitowa, an fara sanin mu, sai ƙalubale irin na ɓangaren yan kallo haka, wancan ya ce Gurumada ne, wancan ya ce Bakude ne, wancan kuma ya ce a'a Jamus ne. To ka san wannan dai kuma duk makaɗin dambe ba za a rasa samun irin waɗannan ƙalubale a tattare da shi ba.
Gaskiya ne.
Sai ƙalubale kuma na zama na Mina da wannan wani ɗan sanda mai suna Ba'ari da ya zo ya iske yara na har gida ya kama su.
Na'am.
To kuma ni ina tutiyan shi ɗan jihar Kebbi ne, ni ɗan jihar Kebbi ne, ina ganin cewa ai tunda an ka ce ɗan jihar Kebbi ne zan samu sauƙi. Amma ɗan iska sai ya ƙi duba min. Hatta da motar da ya zo zai kama yara na. Na ce zan hau ta, wai shi a'a sai dai hau in biya mashin in je station ɗinsu. Kaga dai ya nuna mini babu adalci.
Babu adalci.
Kuma a wannan ranan ana wani dambe wanda ya zama to su ne makaɗana. Amma kuma bai bari mun ka yi kiɗa tare da su ba. Har Allah ya kaddari na yi mai waƙa na kuma ba duniya ita. To ka ji babban dai kalubalen da ya fi damuna a duniya, kuma ni a wannan lokacin wanda na yaɗa shi a duniya sai na ji ba ni da wani haushi.
Ranka ya riga ya yi fari a Gaskiya ne.
To, ya yi fari a wurin shi.
To Alhaji Labaran, wani farin ciki kuma ka taɓa haɗuwa da shi, shi ma wanda ba za ka manta da shi ba?
Kai Malam Musbahu, babu adadi.
Na'am.
Na farko, abin da a farin ciki na da nake ji har yau har gobe, daga nan kuma har ranar da Allah ya ɗauki rayuwata, Allah ya bani masoya.
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga ba farin cikin da ya wuce wannan. Sannan ban taɓa tashi na ce zan yi lalura kaza ba, bani da ko sisi ba.
Ban samu wani ya taimaka min ba.
Gaskiya ne.
To kaga irin wannan ma sai babu farin cikin da ya wuce shi.
Gaskiya ne.
To kaji farin ciki na dai babba kenan da ni a wurina.
To Alhaji Labaran, ga ka dai a jihar Kano, kuma da yawa mutane sun ga ka daɗe a jihar Kano, har ana cewa Labaran yana gini a jihar Kano. Ko ba mu sani ba, mu ce ginin nan ma an gama shi da ko ba a gama ba da saura, ba mu sani ba. Tunda dai muga dai Labaran yadda ke ta ƙoƙari dai a baya, ana cewa ga Labaran yana hoɓɓasa ana wannan aiki na zaman Labaran a wannan gida. To amma Labaran da yawa a jihar Kano suna cewa mun ga dai Labaran a jihar Kano, gashi an ce ya yi gida a jihar Kano kuma har da mata. Labaran, ka yi mata a jihar Kano ko ba ka
yi? Ni ban yi mata ba a jihar Kano. Ban yi mata ba. Kuma in Allah ya kawo ta gari, walillahi alhamdu. Idan Allah bai kawo ba, wannan dai da nake tare da ita ma alhamdulillah. Eh, insha Allah.
To Labaran, kana da niyyar ka ƙara kenan ko kuma dai ɗaya ta isa?
Eh to, ai duk namiji baya cewa baya ƙara. Duk namiji kaji ya ce ba zai ƙara mata ba, to akwai abin da ya dosa. Amma dai ni ina da ƙudurin ƙara insha Allah.
To dama muna tunanin ko da ce ka ce ba mu mahauta muna da za mu ƙoƙari mu ƙara ma, tunda kai mun san cewa ku yaran mu ne, shi yasa kaga ko mu ƙoƙari mu ƙara, mu mahauta mu ƙara muku tunda yaran mu ne. Me zaka ce da wannan?
Lallai mahauta in suka ƙara min mata, suka ƙara min aure, to sun yi ɗa don sun wa mai gidansu kara. Don ni duk inda mahauci yake a duniyan nan yaro na ne.
Ai ba mutum mai gidanka ne, Haji Labaran. To Haji Labaran, kana da masoya kamar iyayen gidanka na ƙasashe da yawa da wayanda suke a jihar Kano da wanda suke duk makotanmu da ya gaba ki ɗaya. A ƙarshe mai Haji Labaran zai ce musu?
Kai, gaskiya masoya na, abin da nake cewa abu ɗaya ne: Allah Ubangiji ya ƙara buɗi na alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara zumunci tsakanina da su, ya ƙara danƙon zumunci, kuma su yi haƙuri da ni. Sannan duk wanda an masoyina na haƙiƙan ya gani na yi wani abu wanda ba daidai ba, to da Allah ya kira ni gehe ya bani shawara, don babu masoyin da ya wuce in har kai kuskure ya kira ka ya ce maka wani ga kuskuren da kai amma ka gyara. Baka da masoyin da ya wuce wannan.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Gaskiya ne. To Alhaji Labaran, duk dai da a baya can na taba ji ka faɗa a wata waƙa kana cewa baka da wani babban mai gida wanda ya wuce mahauci, kuma yanzu na ji kana cewa wai kai mahauci shine yaranka a wannan lokaci. To Alhaji Labaran, mun gode, Allah saka da alkhairi. A kamar su Gaye, kamar yadda kuka ji sunan su, ga kuma Waziri, wanda shi ma Waziri dai gashi nan a wannan lokaci, kamar yadda kun ji sunansa a baya mun tattaɓa da Waziri, me zaka ce al'umma a ƙarshe?
Gaskiya ni da abin da zan ce ma al'umma, alhamdulillah, masoyanmu da na birni da na ƙauye da na ƙasashe daban-daban, muna godiya akan soyayya da suke nuna muna gaba ɗan mu jama'an mu. Muna godiya.
Zaka ce Ali Sani naka?
Alhaji Sani, ina gaida Alhaji Sani, yana Saudiya. Ubangiji Allah ya ƙara danƙon zumunci.
Da Waziri, a ƙarshe me zaka ce?
A ni sai godiya ga Allah, ina wa Allah godiya.
To Alhamdulillah. Gaye fa, a ƙarshe me zaka ce?
Ni ma sai ga Ubangiji.
To alhamdulillah, mun gode. Masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe insha Allah rabi. Wannan fari muka yi, kuma sannan akwai a lokaci wanda Alhaji Labaran Dan Wambe ya ce kamar mazauna Saudiya ku sha hurumin ku, akwai tanadin da Labaran ya muku in Allah ya soya da. Amma da cewa ga bakin mai ita ta ba daɗi, Labaran, wani tanadi kake wa 'yan mazauna Saudiya ga baki ɗayansa? Na san ka taɓa gayan, amma na san in Allah da muna nan kan layi za mu zo wannan tanadin da kake musu.
To masha Allah, barakallahu. Kamar masoyanmu, iyayen gidanmu mazauna Saudiya.
Na'am.
Akwai masoyanmu waɗanda ya zamanto wanda duk Allah ya hore mu wani abu sai ka ji ya ce Musbahu, turo akawun a ba wani kaza, a ba wani kaza.
Gaskiya ne.
An shayi.
Gaskiya ne.
Don haka ina yi musu fata alkhairi. Sannan idan ba su manta ba, kamar shi Alhaji Sha'ibu da yake cewa ni na mai da su gefe game da waƙoƙina, ba na mai da su gefe ba ne ba.
Na'am.
Su ni ke saurare.
To.
In yau sun kace sun shirya ga waƙar wane, ga waƙar wane suke so a yi musu.
Na'am.
Tabbacin tasu ce ba ta wani ba. In Allah yadda za mu samu rana sai mu ɗora da ni da su Waziri, mu zo mu zauna mu yi musu.
A yi musu.
A yi masoyi baya nisa.
Gaskiya ne.
Ba Saudiya suke ba, ko suna ina ne. Insha Allah.
Wato kace Labaran Saudiya suka ce ma mu je da za mu haɗu mu tafi.
To me zai hana? Alhamdulillah.
To alhamdulillah da Labaran, mun gode. To masu kallon mu, mun yi muku alƙawarin cewa za ku ji mu da waƙoƙi guda uku uku, amma kun ji mu da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya. To ba a gama ba, ku biyo mu idan Allah ya nuna mana za ku ji mu da su a gaba in Allah ya soya da ni ne naku Musbahu Kano a koda yaushe.
Allah. Rabbana ahadun tsare bayinka. Baya gudu.
Ashe ka fake ba jinin dole. Kashe ka fake ba jinin dole. Na Ali ka hori mazan yaƙi. Na Ali ka hori mazan yaƙi. Ba ya gudu. Sama dole ana ba jinin dole. Nura gulma ɗan gwamba ya gode. Abakar malam, Abakar malam. Yaro Abakar mutumin kiriki. Baya gudu. Sama ta yi wa yaro nisa, sai dai ya tadda kaya yi kallo, kura ɗan bahagon Ali kawo je. Sama ta yi wa yaro nisa, sai dai ya tadda kaya yi kallo, kura ɗan bahagon Ali jan zake. Ta yi mai illa. Kuma yau da kai kuma jibi da kai ko gata da Ali. Kura ɗan bahagon Ali